Ba ƙaramin hatsari bane kana ɗan arewacin Najeriya amma kana yi waɗannan mutanen guda biyu kallon wai a matsayin 'yan gwagwarmaya. Da farko dai ku taya mu da sharing da kuma reposting wannan bidiyon. Fara kan wannan mai suna Sowore, wanda wasu daga cikin arewacin Najeriya ke masa kallon wai a matsayin ɗan gwagwarmaya. Ne Sowore kuma wani aiki ne ya mallaka har yake yin gwagwarmaya? Da muka tambaya yanar gizo ta Google, ta faɗa mana cikakken sunansa Omoyele Sowore. Shine mamallakin gidan jaridar Sahara Reporters wanda aka asasa shi a tun shekara ta 2006. Shi ko kusan menene ake nufi da gidan jaridar Sahara Reporters? Ba ku sata ansa, ku je ku fara following ɗin wannan gidan jaridar na tsawon wata 2. Ku ga propaganda da kuma ƙiyayya fili ƙarar wadda ake nuna muku. Gide mai abin da hujja, ga misali anan. Shekara ta 2025 gidan jaridar Sahara Reporters suka ƙirƙiro labarin ƙarya. Shafi wannan matar ta ƙasar nan mai suna Zainab ta koma addinin Christianity. Kuma gwamnatin jihar Zamfara tana yunƙurin yanke mata hukuncin kisa bayan ta bar addinin Musulunci zuwa addinin Christianity. Ya sanya a lokacin Kiristoci da dama a Najeriya suka hau kan addinin Musulunci suna caccakar sa. Kuma da ƙarshe dai Allah ya maida wannan kairin akan gidan jaridar Sahara Reporters. Ko an ga bidiyon wannan matar tana bayani kan cewa ita ta kasance ba musulma bace a da, amma kuma a yanzu ta kasance musulma, ta karɓi addinin Musulunci. Najeriya suka hau kanta suka cika ta da tambayoyi. Ta fashin ko tana fuskantar barazanar hukuncin kisa bayan ta bar addinin Musulunci zuwa addinin Christianity a Najeriya a cikin jihar Zamfara. Bayan ita ta kasance tana a cikin ƙasar Amerika kuma bata taɓa zuwa ƙasar ta Najeriya ba a tarihin rayuwarta gabaki ɗaya. Ake fara gidan jaridar Sahara Reporters suka gano cewa fa asirin su ya tonu, wannan magana ta kasance farfaganda ce ta ƙarya. Wannan take suka yi maza maza suka cire wannan wallafar da suka yi a shafukan su na sadar da zumunta. Kai da a ce wata ƙasa ce wadda aka ci gaba da sai an tilasta musu sun fito sun baiwa musulman Najeriya da ma na duniya haƙuri. Kwanakin baya sun taɓa yin suka ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan gidan jaridar Sahara Reporters, kuma wanda ya kasance Sowore ne yake da shi. Very Dark ya kasance yana a cikin nan arewacin Najeriya wanda yake suka. Ko a kwanakin baya bayan kaso 80 na Hausawa duk sun kasance in ta'adda ne. Babban abin mamaki, abin lura a nan, ya kasance na a cikin Hausawan a halin yanzu domin yana cikin Abuja. Taɓa yau da ruwa lokacin da kuka ga wai ya je jihar Maiduguri. Tafa nan ya kasance social media ne, kuma wannan content creator ne. Haka ne kawai don ya ƙara samun followers, ya ƙara yin trending, kuma ya ƙara samun goyon baya daga gare ku. Goyon bayan ku zai ƙara masa ƙarfin faɗa a ji a Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. Ba wai ina muku nunin ku tsani waɗannan mutanen ba, amma ku kiyaye su domin kura ce da fatar akuya. Allah ya kamar jagora.